To fa a yau dai an shiga rana ta biyu ta zanga-zangar da ake gudanarwa a Najeriya kan kunci da kuma tsadar rayuwa. Sai dai a nasa ɓangaren shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da wannan zanga-zanga da ake ci gaba da gudanarwa a Najeriya. Tinubu ya yi Allah wadai da tashe-tashen hankula a lokacin zanga-zangar a cewarsa. Kamar yadda gwamnatin Najeriya ta yi Allah wadai da tashin hankalin da ake samu yayin zanga-zangar kuncin rayuwa da aka fara a sassan ƙasar a jiya Alhamis. Sai dai mutane na ganin cewa gwamnatin ta tsorata ne inda ta fake da tashe-tashen hankulan da aka samu a yayin wannan zanga-zangar, inda ta ce ta yi Allah wadai da tashe-tashen hankali da ake ci gaba da samu a Najeriya. Sai dai a nasa ɓangaren Malam Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya shaidawa shafin jaridar BBC Hausa cewa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya san 'yan ƙasar na da 'yancin yin zanga-zangar tare da bayyana ra'ayoyinsu, amma abin takaici yadda aka fito a sassa daban-daban an bige da abubuwan waɗanda ba su ba ne ya kamata a gani a kan tituna, inda ya ƙara da cewa an buge da cin zarafin marasa galihu da zubar da jini da kuma yin abubuwa na rashin ɗa'a da kuma rashin daidai. Wannan abun gwamnati ta yi Allah wadai da shi a cewar Abdulaziz Abdulaziz, inda ya ƙara da cewa ganin cewa mutane ba su ji ba ba su gani ba, an kuntata musu, an yi wa wasu asarar dukiyoyi, har wasu ma sun rasa rayukansu, har ma da jami'an tsaro a cewar Malam Abdulaziz. Gwamnatin Najeriya ta ce ba ta san waɗanda suke shirya zanga-zangar ba, waɗanda ake iya cewa ga su kuma ba a Najeriya suke zaune ba, shi yasa ba za ta iya tattaunawa da su ba a cewar Idris Abdulaziz, inda ya ƙara da cewa babu wani wanda ya fito in ba waɗanda aka tsinta bisa titi ba. Idan mutum bai fito ya yi abin da yake cewa shi ya yi imani ya yi ba, ta ina za ka zauna da shi? Mu ba mu taɓa banzatar da koke-koken mutane ba, in ji Malam Abdulaziz mai magana da yawun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kazalika gwamnatin ta ce ta san halin da 'yan ƙasar ke ciki na matsin rayuwa, sai dai abun ne na ba yadda za a yi. Ana ƙoƙari a ga wane matakai ya kamata a ɗauka domin a samu sauƙin waɗannan abubuwan. Masu zanga-zangar dai na neman gwamnatin Najeriya ta dawo da tallafin man fetur da shugaban ƙasar ya sanar da janye shi a ranar da ya sha rantsuwar kama aiki. Matakin da gwamnatin ta ce zai yi wahala a iya mayar da wannan tallafi da 'yan zanga-zanga suke buƙatar a dawo da shi. A gwamnatance babu abin da za a ce ba za a iya yi ba, saboda mulkin jama'a ake, amma akwai abubuwan da suke kusan mawuyancin abu ne yiwuwarsu ɗin akwai wahala, ba dan ba a sanyi ba, sai dan dai misali kamar ka ce ka ɗebo ruwa ne daga kafaffiyar rijiyar da ba ta da ruwan, saboda babu kuɗin da za a iya amfani da su a yi wannan abu, wato mayar da tallafin man fetur, a cewar mai magana da yawun shugaban ƙasa wato Abdulaziz Abdulaziz. Abdulaziz Abdulaziz ɗin dai ya ƙara da cewa idan mutane sun yi la'akari da abun da ya faru jiya, ba lallai su sake fitowa ba, ai gani ya kori ji. Idan har mutane suka ga abin da suka faru jiya Alhamis a garuruwa daban-daban, ka ce kuma wai za ka sake yin zanga-zanga, to ba na jin an yi aiki da hankali a cewarsa. To sai dai a gefe guda waɗansu kuma na ganin cewar kamar gwamnatin ce ta ɗauki nauyin waɗanda suka fito suka yi waɗannan muggan abubuwa domin su samu hanyar da za su hana mutane ci gaba da gudanar da wannan zanga-zanga. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna ganin zanga-zanga za ta iya haifar da ɗa mai ido kuma za ta samar wa talaka sauƙin rayuwa kamar yadda yake buƙata, ko kuna ganin a koma a yi addu'a kamar yadda malamai suke cewa? Allah isa mu dace, amin summa amin.